Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gaman Gini. A gaskiya na jinjina ƙoƙarin ka na auren SS, saboda da yawa daga cikinsu babban burinsu shine su yi aure, sai dai Allah baya ba su wannan dama. Saboda kafin a samu mai zuciya auren na sai an tona. Wani zaka ga duk sanda yake wa mace, da zarar an ce SS ce ita sai ya haƙura, saboda a ce wasu ɗaukar kai ji daɗi ne. Ba tare da sun san babban jihadi ba ne. Ba mata kaɗai ba, har mazan suna fuskantar irin wannan ƙalubalen. Shi yasa ni ba zan taɓa auren mace da ke AA ko AS ba, saboda ni AA ne. Zan yi amfani da wannan genotype nawa wurin yin jihadi in cika wata kamar na zuwa da ke fama da raɗaɗin ciwon sikila da ƙalubalenta burinta. Ko Allah zai bani aljanna sanadiyar hakan. Kai ɗin kamar misali ne a gare ni, duk da burina ne. Sai dai ban taɓa ganin wanda ya cika hakan a zahiri ba. Ga dukkan alamu ba ƙanƙanin su kake wannan baiwa Allah ba. Ko daga maganar mahaifinka na kai ka saba ba ta jini. Ajiyar zuciya abu da sauƙi, saboda zuwa yanzu kanshi ya fara sarawa da surutun likitan. Bakin shi kamar na Khalid ya ayyana a ran shi. Sai dai a gaskiya abin da ya faɗa ɗin hakan yake. Kuma ya taɓa shi. Tsintar kanshi da ta duk masu kiwon na Najuwa, Allah ya dube su, ya cika musu burukansu na duniya, ya ba su mazaje ko mataye masu ƙaunarsu da juriya. Likitan cikin mamakin rashin kula shi da Abrar bai yi ba duk uban zubar da ya gama. Cire mata jinin ya juyowa ya sake kallon Abrar. Dan mamakin shi ba zai kashe shi ba. Ya ji yana karatu kuma ya mishi sallama. Ya amsa, bare ya ce kurma ne. Kana ganin za ta iya ɗaukan wahalhalun ciki? Abrar ya jefa mishi tambayar yana kallon fuskar shi. Kai ya gyaɗa ya ce Allah da ya bata shi zai bata lafiya da juriya zuwa haihuwar. Sai dai tana buƙatar tsananin kula don tabbas za ta sha wahala. Duba da yanayin ciwonta da kuma laulayin ciki. Mai lafiya ma yakan sare saboda ciki, bare kuma mara lafiya. Lumshe idanuwansa yana hura iska a hankali a ƙasarin shi yana mata addu'ar. Allah ya bata lafiya, Allah ya dube ta ya bata laulayi da haihuwa mai sauƙi. Sallama likitan ya mushi, ganin ba kula shi zai yi ba ya fice yana mamakin halin Abrar. Shi kuma sai ka ce soja ko jinin sarauta, jin kan yayi yawa. Taɓe baki kawai ya shige ofis ɗin shi. A ɓangaren Abrar kuwa, bayan fitar likita karatun shi ya ci gaba da yi. Sai da ya sake shafa mintuna 23 da 'yan sakanni. Kan ya kai ƙarshe surar da yake yi, ya bismillah ya kama wata. A hankali ta fara motsa yatsun hannunta da ke ɗaya gefen tana sauke numfashi. Idanuwanta ta fara ƙoƙarin buɗewa jin daɗin sautin karatun da ke shiga kunnuwanta har zuwa tsakiyar kanta. Ta buɗe idanuwanta bisa saman ɗakin. Kamar mai karyayyen wuya ta biyo da kanta tana mai zubawa gajiyayyun idanuwanta da suka yi laushi a fuskar shi. Rasa idanuwanta ta yi a tunaninta mafarki ne, sai kuma kamar an buga sautin ƙararrawa. Ƙwaƙwalwarta ta fara tariyo mata abin da ya faru. Wani irin miƙewa ga wanda ta ya sa shi saurin ɗagowa, sai idanuwan suka sarƙe da na juna. Bata ɗauke ba kamar yadda shi ma bai ɗauke ba. Ta fara nuna shi, amma bakinta ya ƙi ya furta magana, ga bakinta yana motsi. Miƙewa ya fara matsowa cikin taushin murya ya mata sallama. Yana ɗorawa da cewa, Amatullah, na sani ni ɗin mai babban laifi ne a gare ki. Ba kya fatan ganin fuskata. To me yasa za ka nuna min ita? Ta katse shi da ɗan sautin da suke son ɗaga, sai dai ba ta da ƙarfin hakan. Dole ce ta sa hakan wannan matsalar da ta taso, dole ce mu zauna mu fuskance ta ga baki ɗaya. Mu samu maslaha. Bakinta na rawa alamun so take ta fashe da kuka, tana zara ido take maslaha. Maslaha fa kace? Akwai wata maslaha da ya wuce a zubar da wannan kaddararren cikin? Ba za a taɓa zubar da wannan ciki ba, duk duniya ban ga wanda ya isa yin haka ba. Idan ba wanda ya ajiye shi ba ne ya fidda shi. Na ki ya haƙuri, za ki reni wannan ciki ki kuma haife shi insha Allah.
Wani irin ƙara ta tsala da ya sa shi saurin ja da baya yana kallon ta kamar mai iska. Ta fara girgiza kai tana miƙewa tsaye a kan gadon duk da hajarin da ke kwasar ta. Ta fara magana tana girgiza duka hannayenta. Wala ba zan raina wannan cikin na haife shi ba. Idan har ina numfashi sai na ga ƙarshen shi. Wallahi ba zan haihu da mara tausayi da tsoron Allah ba, zan haifi shege ba. Ba zan haifa abin da zai hana ni bacci ba. Kamar yadda na tsane ka da duk wani abu da ya shafe ka, haka na tsani wannan abun. Abin da aka ce wai yake ciki na. Wala ba zan haifa ba, ba zan haifa ba. Wani irin gundun kuka take yi da ya hana ta ci gaba da maganar. Ko gani da kyau ba ta yi saboda hawaye. Numfashi ya ɗauke yana rantsa idanuwansa da sukari ne hannayen shi duka a dunkule. Yana mai matuƙar jin zafin kalamanta kamar wanda ake watsawa dalma a zuciya. Da ƙyar ya iya cewa ki daina rantsuwa kan abin da yake ba mai yiwuwa ba. Wannan kaddara ba ke kaɗai ba sai har da ni da iyayena. Idan hankali ya gushe hankali ke nemo shi a Amatullah. Insha Allah babu mugun abin da zai faru da jinina. Ke Amatullah ke za ki raine shi, ki kuma haife shi. Ki so shi fiye da kanki in dai muna raye. Kunnuwan da ta toshe tana mai ci gaba da matsanancin kuka. A da babu sunan da take so ta ji ya ambata sama da Amatullah. Sunan da shi ne ya laƙala mata kuma yakan kira ta da shi a gaban koma waye. Duka kowa ya san asalin sunanta sai dai yanzu jinsu take yi kamar sauka wuta a kunnuwanta. Yanda yake mata magana kamar da ita daga dara a yanda ita take gani kenan. Da yanda shedan ke zuga ta yasa take ƙara jin wani tsanar shi. Cikin wani irin kuka ta durƙushe kan gadon ta haɗe hannuwanta biyu tana girgiza ta fara cewa don girman Allah ka bar na ji da baƙin fentin da ka yi wa rayuwata. Wanda ba zai taɓa gogewa ba, kar ka ƙara min abin da ba zan iya ɗauka ba. Na tuba na bi ka na bi Allah, kar ka zalunce ni saboda ka fi ni ƙarfi. Kar ka nuna min fin ƙarfi saboda ni talaka ce. Babu wanda nake da shi da zai iya je min haƙƙina. Wallahi idan babba na ya samu wannan labarin mutuwa zai yi. Na roƙe ka na haɗa ka da girman Allah ka fita a rayuwata. Haka nan ko zan samu sassauci ka tausaya maraici na. Sosai take kuka saboda hakan ya sa idanuwan sa cika da ƙwallon tausayinta da kuma na kanshi. Yadda ta ɗauke shi a zuciyarta na matuƙar yi mishi zafi. Sai dai babu yadda zai yi, ba zai iya yi mata ƙarya don ta ji ba daɗi ba. Gaskiyar ɗaya ce, ciki babu wanda ya sai zubar da shi, sai Allah da ya samar da shi. A sanyi ya ce ki yi haƙuri. Har sau biyu abin da kawai iya nanata kenan, wanda hakan ya bata tabbacin roƙonta ba zai yiwu ba. Zai ƙara zaluntar ta karo na biyu. Ya tarwatsa farin cikin zuri'a ta ya kashe mata mahaifi. Cikin zafin nama ta miƙe ta haɗa hannayenta biyu ta dunƙule ta fara kai wa cikinta duka da matuƙar ƙarfi tana gunjin kuka. A take jini ya sake ɓalle mata. Da wani kalar gudu ya karaso gare ta yana mai riƙe hannayenta duka biyun. Duka idanuwan shi a waje yana kallon ta. Gaban shi banda tsananin faɗuwa babu abin da yake. Numfashin shi na sama da ƙasa kamar yadda nata yake yi. Ya ci gaba da kallonta tana son kwacewa har ta sanyi ta sulale ta kwanta akan gadon. Tana mai rince ido. Sai a lokacin ya iya fusgo kalmar la ilaha illallah yana faɗa tare da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai a lokacin hawayen da yake riƙewa ya samu damar zubo mishi. Da ƙyar iya sakin hannunta yana kallon jinin da ya fara ɓata gadon. Shikenan ta yi mishi asarar wannan rabo. Za ta kashe kanta ta kashe abin da aka samu. Idan hakan ta kasance bai san irin halin da zai faɗa ba. Dan har abada ba zai iya yafiyo kanshi ba. Da ƙyar iya danna ƙararrawar da ke nuni da akwai matsala, mintuna 3 sai gadarta ya shigo. Da wasu ma'aikata a bayan shi. Cikin tashin hankali ya fara tambayar me kuma ya same ta haka, me ya faru? Abrar bai iya amsa mishi ba sai wani darta ne da shi ma shigo ya kama shi. Ya fitar tare da dawowa da sauri yana cewa dartan da shi ne wanda alhakinta ke kan shi. Yanzu ba lokacin tambaya ba ne, mu yi ƙoƙarin ceto rayuwarta da abin da ke cikinta. A hankali ya ce yana kallon yadda jinin ke zuba.
Ana sa kan mu rasa bebin. Sulalewa Abrar ya ƙofa zube gwiwan shi yana riƙe da hannuwan shi, idanuwansa a rufe. Yanzu mu yi ƙoƙarin ceto ta, ɗaya likitan ya faɗa. Take suka hau aikinsu. Ba su suka fito ba sai da suka kusa awa 2, duk gumi kawai suke. A zaune suka sami mai martaba sun saka Abrar a tsakiya, kan shi a ƙasa. Zuciyar shi kuna take saboda abin da ya faru. Maganganunta sun mishi zafi fiye da yadda ya zata. Ko da su mai martaba suka zo, da ƙyar suka samu ya sassauto daga yadda yake. Haki kaɗai yake suka gan shi na daga haka suka fahimci ba ƙaramin abu ne ya faru. Ta ba wace da ta zo tuntuni ganin Abra a ɗakin ya sa ta koma ta zauna daga waje. Fitowar shi da shigar likitocin ya sa ta kira mai babban ɗaki take faɗa mata akwai matsala. Dan ba ta taɓa ganin Abrar cikin irin halin ba. Dama suna tare da mai martaba, magana masu ke da, amma zancen ya sa suka sake da a asibitin suka zauna da shi. Kuma ya ƙi gaya musu abin da ya faru, ko magana bai yi ba. Likita, ya jikin nata? Mai babban ɗaki da tambaya. Likitan ne yana sauke ajiyar zuciya ya ce jikinta alhamdulillah. Mun samu mun ceci bebin da kyar da taimakon Allah, sai dai a guji faruwa abu irin haka kuma. Yana sauke aya Abrar da miƙe ya fice daga asibitin ba tare da ya ce kowa komai ba. Da kallo duk suka bi shi, mamakin shi na sake haɗiye likita. Tana takawa tana buƙatar kalamai na nasiha daga gare ku. Sako ya shigo wayan mai martaba, dubawa ya sai girgiza kai kawai. Kasa tafiya mai martaba ya saboda daga saƙon Abrar ya fahimci tabbas wani abu ne ya faru. Ko ta ƙi yarda da renon cikin. Kusan awa ɗaya ta sake farkawa, kukanta ne sanar da su tashin nata. Sai dai ganin mai martaba ya sa ta tsagaita, nasiha sosai ya mata mai ratsa jiki. Ta dinga zubar dawa saboda ita kaɗai ta san halin da take ciki. A kare ta tambaye su mahaifinta fa, anan ya faɗa mata plan ɗinsu. Kuma amma da Aburi sun amince da hakan. Bayan tafiyar mai martaba da mai babban ɗaki, ta bawa ta karɓi kula da ita. Ba ta ci gaba da koke-koken ba, ta yi haƙuri ta fawwala a Allah. Sai dai ba za a taɓa ƙaunar abin da ke cikinta ba. Kar ma a zo maganar mahaifinsa. Abrar sai da ya je ɓangaren shi na masarauta ya yi wanka ya samu a kan shi natsuwa. Kan ya iya koma asibitin. Da Lab ya je aka gwada jinin shi, ya bada har leda biyu. Kuma duk da ɗaya suke so, sai dai yaƙi bai koma ɗakin da take ba, ya fice ya koma masarauta. Magana sosai suka yi da mai martaba a daren ranar, washe gari da safe ya koma Abuja. Ba tare da ya sake zuwa gare ta ba. Duk da ba haka zuciyar shi ta so ba, sai dai ba zai yi. Ta tsane shi, ta tsani ganin shi. Ta alakanta shi da munanan kalaman da har ya koma Abuja suna amsa kowa a cikin kunnuwan shi. Hajiya, yaya kallina? Wata yarinya da ba za ta wuce shekaru 6 ba ta faɗa tana nuna Hajiya da ke riƙe da mofa a gabanta, inda yanzu ta zubar da madara bayan Hajiya ta gama mofin ɗin wurin. Ke dan ubanki aka ce miki ni boyi boyi ce? Tana na zo gidan nan kuka maida ni wata raki daga uwarku da kakarku. Razani kike zagi da mama? Kallon yarinyar ta ci gaba da yawa kule, ita ba matsiyaciya ba ce. Da diyar cikinta za ta zo ta ajiye su ta abin da suka ga dama da ita. Ita karan kanta bata isa ta ga Hajiyar na zaune ba za ta ce ayya Hajiya dan taimaka min da wannan. Hajiya sauri nake na makara, ki dan taimaka da gyaran gidan. Hajiya yau girki muke so mu ci. Ba ma haka bai na aka girka din sai abin da ta sa mahaifiyar mijin Asiya ta tsakuran mata, wai ba za a kasara ɗanta ba, ya ciyar da muharraman shi da wacce ba dolen shi ba. Zuwa yanzu ta kubula da duk abubuwan da suke faruwa ɗin. Hakan yasa ta zage yarinyar tas. Ita ko ta kuka ta koma wurin kakarta. Mai tafasa ta labarta mata. Gyaɗa kai ta yi tana cin goro, bata tashi mayar da martani ba sai da aka zo cin abinci. Tsakurawa Hajiya ta yi ta bayar a kai mata, tun sai ga Hajiyar da plate. Ta ce Allah ya kashe ta, ba za ta ci wannan wulakantaccen abincin ba, tunda ita ba almajira ba ce, kuma sai ta ƙara. Da yake mai tafasa ma iya ce nan ta fara rikice mai ƙarfi ya faɗa mai ƙarfi ya sauke a tsakaninsu, kamar za su tada gidan. Ɗaya na tutiya gidan ɗanta ne, ɗaya na tutiya da Bata haifi Asiya ba. Da bata haifi ɗan ba, da Asiya bata gani har ta auren mata ba. Ko da Asiya ta dawo da ƙyar ta raba, mijinta na dawowa. Maman shi ta tare shi da kuka, ta faɗa mishi ƙarya da gaskiya. A take ya hau, ya samu Asiya ɗaki ya ba ta haƙuri akan ta mai da mahaifiyarta gida. A gaskiya ba zai ɗauki a wulaƙanta mishi uwa ba. Haƙuri ta bashi da ƙyar ya haƙura wasa-wasa. Sai da Hajiya suka gane abin yi. Kullum da kalar tashin hankalin da za a yi har auren Asiya fara tangal-tangal. Ba arziki ta ɗauki Hajiya da kayanta. Ta ɗauki Hajiya da kayanta ta kai ta gidan Hauwa, nan ta dire ta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.